Turƙashi, 'yan ta'adda sun ƙara shiga jihar Niger sun ƙwamuso 'yan mata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shi ne yake ta trending. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta dai, inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok, wato Abu Salma, inda ya fito tabbatar da cewar fa 'yan ta'adda sun ƙara garzayawa jihar Niger da ke Najeriya domin su jefa su kwamuso wasu 'yan matan, inda dai suka yanke, ko kuma dai in ce kakarsu ta yanke saƙa, a inda dai suka je suka ƙara kwamuso wasu 'yan matan wanda ba a san kimanin nawa ba ne ba. Inda yake magana akan cewar an samo wannan rahoto ne daga wannan babban wajen news, wato BBC, inda suka tabbatar da hakan. Masu sauraron mu, ba zan da cikakkun surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yanzu yanzu muka ƙara ganin sanarwa a BBC. Kai, in banda babban gidan jarida ne suka ce ma ƙarya ne. Cewa wai jiya jiya Alhamis da daddare an ƙara zuwa jihar Niger a nan arewacin Najeriya, wata makarantar boarding, an sace malamai da ɗalibai, yanzu haka an harbe mai gadin, yana asibiti. Ba fa wannan na kwana 5 da ya wuce da ya faru a Kebbi ba, ba wannan ba. Yanzu muke muku maganar wannan jiya jiya da daddare Alhamis. To a nan ba zan tsawaita ba, ina son amfani da wannan damar in ja hankalin mutanenmu cewa ko shakka babu an ɗauki rayuwarmu a matsayin wacce bata wuce a biya buƙatar siyasa da ita ba. Wallahi ba za ka yi kafara ba idan ka rantse wannan abun yana da alaƙa ne miraran da manufa ta siyasa da cika burin waɗansu mutane. An sace waɗansu ma a Kwara a satin nan. Na gani ma 'yan bindiga sun nemi a ba su naira biliyan 3, miliyan 3,000. Kai ka san ɗan Fulani ko garken shanu 1000 yake so ya haɗa baya buƙatar biliyan 3. Wanda ya ɗauki nauyin 'yan bindigan ne shine yake buƙatar biliyan 3. Domin duk mai neman biliyan 3 ba ɗan Fulanin daji ba ne wanda ko sakandare bai ba. Abin nan ya bayyana, ya bayyana ƙarara. Sarakunan da dattijanmu na arewa da 'yan siyasa masu ɗan ragowar imani, a fito a gaya mutane gaskiya su waye suke ɗaukar nauyin wannan ta'addancin. Ta'addancin nan ɗaukar nauyinsa ake don buƙatar siyasa. Yanzu gwamnati ta karya abinci, ana ta murna, ana cewa an samu tsaro a hanyar Abuja, ba haka ake cewa ba? Yanzu ga buƙatar zaɓe ta matso. Akwai mutanen da idan ba su assasa rashin tsaro ba, wataƙila ba su da abin da suke ganin za su soki gwamnati su ta zaɓe. To idan haka ne, ya kamata a yi binciken kwakwaf a tabbatar da masu ɗaukan nauyin wannan ta'addancin, ba wai bin bayan 'yan bindigan a gano ina suka da yaran ba. Suwa suke ɗaukan nauyin wannan ta'addancin? Wanda kwanan nan muka gani America tana ikirarin cewa ana wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Gashi yanzu ba a fi sati 2 da wannan maganar ba, an buɗe wuta kusan ba dare ba rana. Jiya ma an kai hari, an yi harbe-harbe a Rimin Gado a jihar Kano ma da babu ta da matsalar tsaron, banda abin da yake faruwa a Shanono, wanda sabon abu ne a Kano ya bullo. Wannan abin yake mamaye Kano a hankali idan ba a yi da gaske ba. To kaga a nan jan hankalin guda biyu ne. Na farko, kai talaka dan uwana, ka fahimci cewa mutanen da kake hakiki cewa a kansu, kake zagi na a kansu, nake zagin ka a kansu, da kake bata da makocinka akan zaɓen su, ina rantsewa da Allah a cikin su masu ɗaukar nauyin wannan ta'addancin suke. Kuma da izinin Allah Ubangiji zai tona masa asiri, muna raye za a ga suwa ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a yunkurin da America ce na cewa za ta shigo da sojoji ta yaƙi wannan ta'addancin, duka wani mai riƙe da makaman gwamnati hankalinsu ya tashi akan cewa in America ta shigo za ta biya bukatun kanta. Duk wanda suka kalli bidiyo na akan wannan kadiyyar da ta faru akan magana America, za su gani na nuna jin daɗi na, na nuna farin ciki na da dai a ƙyale wa'annan mutsiyatan tsinannu marasa imani su zuba ido a ta kashe mu. Kwala ƙasashen duniya su shigo cikin rigimar su kwashe arzikin na ƙasar. Ba shine abin da ake tsoro ba. In sun kawo Ƙarshen 'yan bindigar za su kwashe arzikin ƙasar, su zo su kwashe. Da ina arzikin yake? Dama arzikin in ma Amerika bata kwashe ba, baƙin tsinan ne ya kwashe. Kwala ma fararen su zo su kwashe. Da dai a ce ɗan uwana baƙi Bahaushe iri na, mai jin yare na, wanda muke addini iri da, ya ringa kwashe dukiyata, kwara tsinan nan da dama na san ba ƙaunata yake bai zo ya kwashe. Wallahi da wa'annan baƙaƙen azzaluman, tunda kaga dai sojoji ba abin da za su iya yi a ƙasar nan. Saboda soja yanzu in dai ya girma iya buƙatar hawa babban mota mai AC, yana buƙatar zama a AC. Ba irin su Abacha ba ne da za su tafi cikin daji da kansu, ba irin su Murtala ba ne ba. Sojojin mai su ma daɗi suke so, suna son su sa babban shadda da babban mota, suna son su je su huta. Saboda haka me ya rage maka? Me ya rage maka? Ba fatan ka lalle shine a juyin mulki a ƙasar nan ba. Abin da kake fata, wa'annan shugabannin su ɗau mataki akan wannan abin da ake yi da rayuwar ɗan arewa. Idan kuma ya gagara, ba za su iya ba, babu laifi idan wasu ƙasashe yau ko mu ba ma Kiristoci ba, ko mu za mu je mu kai wa Amerika ƙara ta kawo ɗauki, ta shigo da sojoji a ga wannan dazukan, a harbe harben duk abin da za a yi. Me kake gudu? Duk abin da kake gudun yan Amerika ta shigo zai faru, dama shine yake faruwa. Kai ne ba gane ba, sokwanci ne da rahin fahimta. Talaka ma ya dinga damuwa wai dan wata ƙasa za ta kawo ɗauki. Me kake gudu? Za su ai in suka zo za su biya bukatun kansu. To dama wanda suke mulkin naka yanzu bukatun ka suke biya? Ai bukatun kansu suke biya. Ya kamata mu fito mu cire tsoro, mu gaya wa duniya cewa duk wata ƙasa da take ganin za ta kawo ɗauki ƙasar nan, masu mulkin mu sun gaza, azzalumai ne, macuta, ɓarayi, ba za su iya kare rayukan mu ba. Shikenan, iya magana kenan. Ba wani magana wani in sun yi za su kwashe arzikin mai, za su to dan arzikin man yana ina? Dama yan kwashe ai. Wannan ta ce gaskiyar magana. A ji tsoron Allah akan rayukan talakawa. An kwashe yanzu ɗalibai a Kwara, an kwashe a Kebbi, yanzu jiya da daddare aka kwashe a nan Naija. Haka za a zo a yi ta wannan zancen. Muna wannan bidiyoyin yanzu, irin mu yan media za su ta wannan bidiyon, kwana kaɗan an gama wannan maganar, shi kenan, ba za a ƙara yin ta ba. Kuma yaran tana can. Abin fa da yake faruwa kenan. Wai za a kwato su, babu ko kwarzane, babu ko kwarzanin uwarwa. Wanda ya sace ɗalibai ka ce za a kwato su, ko kwarzane, ba zai in ya ga dama ba. In har harbe su suka yi yanzu ba suna gurin su ko da bindiga a hannunsu, ko sa ko bidiyo aka yi suna harbe yaran nan, ba abin da za yi, tunda ba mu da jami'an tsaro da za su iya yin abin. Kuma mu jami'an tsaro muna tausaya musu, saboda jami'an tsaron ba su da ikon kansu. Waɗanda suke da ikon ba za su ba su cikakken ikon su yi abin da ya dace ba, kuma wataƙila su suke ɗaukan nauyin ta'addancin. Mai jami'an tsaro zai iya? Ya za a ce wannan 'yan Fulanin jahilai a ce sun fi ƙarfin sojojin Najeriya? Ka san ba gaskiya ba ne. Amma sojan iya abin da aka bai umarni zai iya. Kwanan nan aka ga ministan Abuja, kwanan nan aka ga ministan Abuja, babban mai mukamin gwamnati, ya kalli soja da kakin ƙasa iya ce mai wawa, soko wawa, iya cin mutuncinsa, iya cewa sannan ma kana sannan lokacin da kana firamare ma nitin na zama kaza, lokacin da nake bautar ƙasa ma ba a haife ka ba. Ita mutuncin sai zazzage. Amma abin da sojojin suka ringa cewa shine ya fito ya ba da haƙuri, ba wai a hukunta yi ba. Ba wata ƙungiya da ta ce a yayi murabus, shugaban kasa ya sauke, saboda an san mulki ne na kama karya da shirme da wawanci. Ba ma magana ka ce a sauke shi. Bukatunsu ɗaya, ra'ayinsu ɗaya da shugaban kasa. Mulki ne na kama karya, ba na ka'ida da constitution ba. Abin da Wike yi bai kamata ya kara awa 5 akan kujerarsa ba sauke yi ba. Amma abin bakin ciki, ba ƙungiyar ma da ta ce a sauke yi, wai ya ba da haƙuri, ya ba da hakurin banza, ba da hakurin gobe. Mutum nawa ne, mutum nawa kuka kama suka ba da haƙuri ko kake sakin su? In ba da haƙuri ne, duk laifin da ake a duniya ba sai na yi ba. In an kama ne zan ce a yi haƙuri. Su kansu sojojin har su Buratai da suke ritaya, abin da suka fito shine wai ya ba da haƙuri, ba wanda ya ce a sauke. Mulkin ƙaryar azzalumai kawai. Wanda ta ce ƙasar da muke ciki.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarun shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Abu Safiya ya fito ya magana, ko kuma dai in ce ya tabbatar da cewar fa an ƙara kwamushe wasu 'yan mata a jihar Minna, ko kuma dai in ce Niger, inda yake magana akan cewar fa yanzu fa abin ya fara tsamari, domin kuwa an gama da Kebbi, an zo kuma an fara faɗawa kuma cikin Minna. To Allah dai kyauta. Inda dai ya kira fa da kowa dai ya kula da 'ya'yansa, domin kuwa ma musamman waɗanda suke tura 'ya'yansu boarding, ya kamata kowanne mahaifi ko kuma dai mahaifiya ta tsaya fa akan 'ya'yanta.
Domin kuwa fa yanzu Najeriya nan ta zama ba ta da tsaro. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,